Daga aya ta 110 zuwa aya ta 117. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuntum khayra ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Ku musulmai ku ne mafi alkhairin mutane waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar a wannan duniya. Wato daga halitta ta ɗan adam ba a taɓa samun jama'an da suke da alkhairi ba kamar jama'a da suke bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalilin da yasa Allah Maɗaukaki ya faɗi wannan ya ce ta'muruna bil ma'ruf, saboda kuna umarnin juna da aikata abin da shari'a take so, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hana juna aikata abin da shari'a take, wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi, da dai masu ma'abota littafi za su yi imani, lakana khairan lahum, da shi ya musu. Minhumul mu'minuna, daga cikin su ana samun masu imani, wa aktsaruhumul fasiquna, amma mafi yawan su fasikai. Allah ya ce lan yadurrukum illa adha.
لن يضركم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku ba face ‘yar tsangwama, fitina ce ‘yar ƙarama. Wato duk fitinan da kafirai za su yi muku, ku musulmai ku yi haƙuri, fitinar ba ta da yawa. Wa in yuqatilukum, kuma da za su yaƙe ku, ba za su iya tsayawa a gwabza ba, in ji Allah da kansa ya ce yuwallukum al-adbara, za su juya muku baya, thumma la yunsarun, sannan kuma Allah ba zai taimake su ba. Duribat alaihim zilla.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Duribat alaihim zillatu aina ma suqifu, Allah ya dora musu kaskanci, su ne Yahudawa. Aina ma suqifu, duk inda aka same su ana samun su da wannan kaskanci. Illa bi hablin min Allah wa hablin min nasi, ba su samun wata daraja a duniya face saboda riko wato da wani taimako da suka samu na Allah ko kuma taimako da suka samu wajen mutane. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da wani fushi na Allah. Wa duribat alaihimul maskana, kuma an dora musu wato talauci. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Dalilin da yasa Allah ya dora musu kaskanci da talauci saboda sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin, kuma suna kashe annabawan Allah ba tare da wani haƙƙi ba. Zalika bima asaw, wannan Allah ya musu hukuncinsa ne saboda saƙo da suke yi, suna saba masa, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance suna ƙetare dokokin Allah. Duk da haka Allah ya ce laisu sawa.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Laisu sawa'an, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato su Ahlul kitabi ɗin nan ba su zama iri ɗaya, ba iri ɗaya ba ne, akwai na ƙwarai a cikinsu.
Min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi, ummatun qa'ima, ana samun al'umma da take tsayuwa akan gaskiya, yatluna ayatin lahi, waɗanda suke karanta ayoyin Allah, ana al-laili, sa'o'in dare, wa hum yasjuduna, har ma suna sujuda. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Wa ulaika min as-salihin.
وأولئك من الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna imani da Allah, suna imani da ranar ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, ana samu suna umarni da aikata abubuwa masu kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana aikata ayyuka marasa kyau. Wa yusari'una fil khairat, har ma suna gaggawa ta wajen ayyuka na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ula'ika min salihin, waɗannan Ahlul kitabi din suna cikin mutanen ƙwarai. Don haka wa ma yaf'alu min khairin.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروا والله عليم بالمتقين.
Wa ma yaf'alu min khairin, abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaruhu, Allah ba zai ki karɓa ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne game da masu kiyaye shi. Allah ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyansu ba su wadatar da su, wala auladuhum min Allah shay'an, haka ma ƴaƴansu ba sa wadatar da su wato wajen Allah game da wata azaba da zai musu. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ma'abotan wuta masu dawwama a cikinta. Masalul ladina yunfiq ma yunfiquna.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, misalin abin da kafiri ya bayar na sadaka ko kyauta ko taimako a wannan rayuwa ta duniya, wai cewar ko a lahira zai samu lada. Allah ya ce kamar salirihin fiha sirrun, kamar guguwa ce Allah ya turo wacce take ɗauke da sanyi mai tsananin gaske. Asabat harsa qaumin, wannan guguwa sai ta bi gonar wasu mutane, mutanen da zalamu anfusahum, sun cuci kawunansu. Irin wannan guguwa idan ta bi kan gona, to wannan gona kwananta ya kai. Fa ahlakatu, Allah ya ce sai wannan guguwa ta hallaka gonar da abin da ke cikinta. Wa ma zalamahum Allah, Allah bai cuce su ba, walakin anfusahum yazlimu, sai dai su ne suka cuci rayukansu. Waɗannan ayoyi guda bakwai da muka karanta, muna samun darussa kamar guda huɗu a cikinsu. Na ɗaya, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar wajibun ala kulli muslimin. Wajibi ne akan kowane musulmi ya kasance mai faɗakarwa, mai karantar da mutane alhairi, mai hana mutane aikata aiki na sharri. A dalilin maganar Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar mana cewa mu ne mafi alkhairi cikin al'umma da aka fitar nan duniya. Me yasa? Saboda muna umarni a aikata alkhairi, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hana aikata wato ayyuka waɗanda ke ba su da kyau.
Don haka malamai suka ce al'amru bil ma'ruf, umarni da aikata abu mai kyau da kuma hana aikata abu mara kyau, wajibi ne akan kowane musulmi. Walaysa hadha li ta'ifatin min al-muslimin duna akhari. Ba wai cewa aka yi wasu ke da damar su yi wa'azi banda wasu ba, wasu ke da daman su karantar da mutane alkhairi banda wasu ba. Bal huwa wajibun ala kulli man ya'lamu shay'an min dinillahi an yuballighahu amran aw nahyan. Matukar ka san wannan abun yana da kyau, to wajibi ne ka karantar da mutane. Matukar ka san wannan abin ba shi da kyau, to wajibi ne ka hana mutane aikatawa. Duk da cewa wato akwai bayani akan yadda ake karantar da mutane alkhairi ko kuma yadda ake hana su aikata sharri, amma a dunkule abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana kenan, wanda a dalilinsa ya sa musulmai suka fi daraja daga cikin halittun ɗan adam waɗanda aka yi akan duniya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Dalilin da yasa aka ce kun fi alkhairi, saboda ku ne kuke gaya wa mutane su yi abu mai kyau, ku kuke hana aikata abubuwa marasa kyau. Almuslimuna ikhtassu bi zalika wahdahum, musulmai kadai suka keɓanta da wannan siffa. Don haka yasa kake ganin fasikanci a ƙasashen yammacin duniya, har an kai lokacin da maza ke auren maza, mata na auren mata, kuma ana ganin ci gaban zamani ya kawo haka. Wannan fasikanci ana samun sa a ƙasashen yammacin duniya, ba a samun shi a ƙasashen musulmai. Me yasa ba a samu a ƙasashen musulmai? Saboda musulmai Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alkhairin mutane da aka fitar a nan duniya. Da zaran kun ga abu mai mara kyau za ku hana, da zaran kun ga abu mai kyau ba a aikatawa za ku yi umarni a aikata. Amma su kafirai fa, Allah maɗaukaki ya gaya mana a suratul Ma'ida, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu la yatanahawna.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila. Abinda yasa kaga irin wannan fasadi yana aukuwa a yammacin duniya, in ka dawo Alqur'ani zaka samu amsa. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, fasikancin da duk baka tunanin ana yin sa a nan, in ka tafi zaka samu. Me yasa? Ga kuma ilimi da suke da shi. Allah ya ce saboda annabawan Allah guda biyu suka tsine musu albarka, Annabi Dawuda da Annabi Isa alaihi assalam. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il. Allah an ci waɗannan kafirai da suke zuriyan banu Isra'ila, la'antar ta fito ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Annabawan Allah guda biyu suka tsine musu albarka. Yaushe wannan al'umma za ta yi albarka? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Me yasa aka tsine musu albarka, aka la'ance su? Annabi Isa alaihi salam ya la'ance su, Annabi Dawud ya la'ance su, saboda suna saba ma Allah kuma suna taka dokan Allah da gangan. Allah ya daɗa maimaitawa yake kanu la yatanahawna an munkari, ba sa hana juna game da aikata mummunan aiki, a sai dai ma su yi umarni a aikata. Allah ya ce fa'aluhu, aikatawa suke, ba su hana kowa. Don haka suke da wato babban take, wanda shine taken democracy, yanci. Wato ɗan adam yana da damar ya aikata duk abin da ya ga dama, kuma ko da wannan abin zai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kaga kenan ba sa hana wani mummunan aiki, sai dai masu aikata. Allah ya ce labi isa ma kanu yaf'aluna, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Don haka duk lalacewan ƙasar musulmi wallahi ta fi ƙasan kafirai daraja, saboda za ka samu wannan ƙasa tana da ragowar kunya, tana da ragowar tsare mutunci akan ƙasa na kafirai.
Ta sashin musulmai in ka dawo, kamar yadda Ibnu Atiyya yake faɗa, in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi wannan aya, mujalladi na 6, shafin 253, yana cewa wal ijma'u munaqidun ala anna an-nahya 'anil munkari fardu. Ittifaqan malaman musulunci tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa yau, musulmai malamai sun yi ittifaki cewa in kaga ana aikata abu mara kyau, wajibi ne akan ka ka hana aikata wannan abin. Wajibi ne akan kowane musulmi liman afaqahu, matuƙar zaka iya. Wanda yana daga cikin sharuɗa na hana aikata mummunan aiki. Wa amina darara ala nafsihi, ka san idan ka ce a bari ba za a cutar da kai ba, wa alal muslimina, ko kuwa hana wannan abin ba zai haifar da cutarwa ga musulmai ba. Fa in khafa fa yunkiru bi qalbihi, amma idan ya zama aiki abin da ake aikatawa munin sa yayi tsanani, ba zan yiwu ka fito cikin jama'a ka ce a daina aikata wannan abin ba. Ɗayan biyu, in ka fito ka ce a daina, to ko dai za a cutar da kai ko kuma za a cutar da musulmai. Idan ya kai ga wannan hali, to sai a tsallaka a koma matakin gyara na ƙarshe, ya ce fa yunkiru bi qalbihi, wannan kuma sai ka kyamata a zuciyarka. Bayan ka kyamaci abin a zuciyarka, wa yahjura zal munkari wala yukhalituhu, sannan kada a same ka a gurin da ake wannan mummunan aikin, ka yi ƙoƙari ka ga cewa baka cuɗanya da masu wannan sabon Allah. Kamar misali, kai ne kaga ana sayar da giya a unguwanku, ba kuma za ka iya hanawa ba. To tunda ba ka iya hanawa saboda ɗayan biyu, ko dai in ka hana za a cutar da kai a jikinka, ko kuma za a cutar da wasu musulmai a dalilin hanawanka, to sai ka bar abin a zuciyarka ka kyamace shi, amma kuma kada a same ka a wannan gurin. Al-imam al-Qurtubi ya ce wannan ittifaqan babu saɓani a tsakanin malaman sunna akai. Akwai sharuɗa game da hana mummunan aiki. Idan an ga ana aikata wani abu mara kyau, wajibi ne a hana. Idan an ga mutane ba su aikata wani abu mai kyau, wajibi ne a gaya musu su aikata. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai akan cewa farilla ne akan dukkan musulmai. A dalilinsa ne yasa Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya sa mu ne mutane mafi daraja a doron ƙasa, saboda muna umurtan juna a aikata alkhairi, muna hana juna aikata mummunan aiki. Amma duk da haka akwai sharuɗa. Waɗannan sharuɗa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin ya kawo su a littafin Majmu'u Fatawarsa, mujalladi na 8, shafin 652. Wato na ɗaya, malamin yana cewa a sharɗul awwal an yakuna aliman bi hukmi shar'i fi ma ya'muru bihi aw yanha anhu. Kafin ka yi umarni a aikata wani abu, kafin ka hana mutum aikata wani abu, malamai sun ce sharadi na farko ya zama to kana da ilimi, saboda ba aiki ne na jahili ba. Ba mamaki saboda jahilci kai ka yi tamanin abu kaza mai kyau ne, alhali kuma abin ba shi da kyau. Ba mamaki saboda jahilci ka yi tunanin abu kaza ba shi da kyau, har ma ka ga mutum yana aikata ka ce kai wane daina. Idan ya zauna yana baje maka aya da hadisi, sai ka fahimci kuskurenka. To saboda haka malamai suka ce sharaɗi na farko, kafin ka tinkari mutum ka ce ya daina aikata wani abu saboda kana ganin ba shi da kyau, ko ya aikata wani abu saboda kana ganin yana da kyau, ya kamata a samu kana da ilimi. Idan ba ka da ilimi, to sai ka haɗa aikin da malamai. Sai ka samu wani malami ka ce to ni fa na ga wane yana aikata abu kaza, amma ni a tunanina wannan abin ba shi da kyau. To saboda ni ba ni da karatu, na ga ya kamata in same ka, ta yiwu ko abin nan da nake hange daidai ne. Don haka sharadi na farko shine ya zamanto mutum yana da ilimi. Ibn al-Qusaymin ya ce fala ya'muru illa bima alima anna shar'a amara bihi. Kada ka ce jama'a su yi kaza sai kana da hujjar cewa shari'a ta yi umarni a aikata wannan abin. Wala yanha illa amma alima anna shar'a naha anhu. Kada ka ce mutane su daina aikata abu kaza sai kana da hujja mai ƙarfi wannan abin shari'a ba ta so. A kenan ba daidai ba ne ka fito ka yi karan tsaye ga al'amari na addini, saboda mutumin da ba shi da ilimi idan ya fito zai gaya wa mutane su aikata wani aiki, ba mamaki ya gina su akan sabon Allah a maimakon gina su akan biyayya ga Allah.
Wannan sharadi ne daga cikin sharuɗa na karantar da mutane alkhairi ko kuma hana su aikata wani sharri. In ji Ibn Usaymin, kuma wannan sharadi babu shakka malaman sunna suna tafiya a kansa. Sannan ya ce a sharɗu sani na biyu, an ya alama bi halin ma'mur, ka san halin abin wanda kake umurtansa din, hal huwa mimman yuwajjahu ilayhi al-amru aw an-nahyu am la. Mutumin da zaka gabatar da nasiha gare shi saboda kaga yana aikata wani aiki, akwai buƙatar shi kansa ka san halinsa, don babu mamaki baya cikin hankali. Idan ba shi da hankali ne ya aikata wani abu, to ita shari'ar musulunci dama ba ta kan mai taɓin hankali. Don haka ya kamata ka san wanda ma za ka umarce shi da aikata abin, saboda kada ka yi umarni ga mutumin da shari'a ba ta abin nan ba ta aiki a kansa. Aka ce falau ra'a shakhsan yashukku hal huwa mukallafun am la. Da za a ce kaga wani mutum yana aikata wani abu mara kyau, amma kuma sai kana kokonto, wannan mutumin anya yana da hankali ko kuwa taɓaɓɓe ne? Saboda ka gan shi a cikin sura mai kyau, amma abin da ya aikata kuma aiki ne na marasa hankali. To tun da kana shakka, malamai suka ce kar ka tinkare shi, domin ba ka da yaƙini game da halinsa. Ana son ya zamanto kana da yaƙini akan halin mutumin da zaka karantar da shi. Idan ba ka da yaƙini wannan mutumin yana cikin hankali, to ya kamata ka ƙyale shi, domin wanda duk ya rasa hankali shari'a ba ta aiki a kansa. Malamin ya ce a shar'u salis na uku, an yakuna aliman bi halin ma'mur halat taklifihi hal qama bil fi'li am la. Lokacin da zaka gaya wa mutum ya aikata wani abu ko ya bar wani abu, ka tabbatar ya aikata wannan abin da kake son ka hana shi, ko bai aikata abin da kake son umurtarsa da ya aikata ba, kafin ka tinkare shi da umarnin ya aikata ko kuma ya bari. Wato misali, Ibn Usaymin ya ce kamar kai ne ka shigo masallaci, falau ra'a shakhsan dakhala al-masjida thumma jalasa. Me ya kamata ga musulmi in ya shigo masallaci? Ya kamata yayi tahiyatul masjid, yayi nafila raka'a biyu kafin ya zauna. To kai ka ga mutum ya shigo masallaci, amma kuna cikin magana sai hankalinka ya tafi wani guri can, da ka juyo sai ka ga mutumin yana zaune. Don haka tsakanin ganinka da shigansa ɗin nan da kuma maganar da kake, hankalinka ta fita jikinka, baka sani ba shin yayi nafilan ko bai yi ba. To tunda baka da yaƙini a nan, ba daidai ba ne ka tinkare shi ka ce kai malam kayi kuskure, bai kamata ka zauna ba bayan ka shigo masallaci kafin ka yi tahiyatul masjid. Kaga kenan sai kana da yaƙini mutum ya aikata kuskure, kuma kana da yaƙinin abin da ya aikatan kuskure. Don haka kowane ɗaya daga cikinsu yana matsayin sharadi. Yace falau ra'a shakhsan dakhala masjida thumma jalasa wa shakka hal salla rak'atayn fala yunkiru alayhi wala ya'muruhu bihima hatta yastafsir. Bai kamata ka yi umarni ga mutumin da kake shakkan al'amarinsa ba, sai wanda ka tabbatar bai aikata sunnan ba shine zaka umarce shi da aikata sunna, ko wanda ka tabbatar ya aikata wani abu wanda ya saba ma sunna shine zaka fito ka gaya masa ya aikata abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah. Yace sharadi na huɗu, an yakuna qadiran ala al-qiyam bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Lokacin da kaga ana aikata wani abu mara kyau, kai ka san wannan abin da ake aikatawa ba shi da kyau, za ka iya hanawa. Wato kafin ka hana ɗin lokacin akwai buƙatar ka auna da ainihin matsayinka kai kanka, shin darajarka ta kai a ce za ka iya hana wannan abin bila bararin yalhaquhu, ba tare da wata cuta ta same ka ba? Misali, kaga mutane suna saƙon Allah, to shin idan ka hana saƙon Allah nan zai yi tasiri, sannan kuma ba za a cutar da kai saboda ka hana ba? Ibn al-Uthaymin ya ce fa in lahiqahu darar, idan kai tunani in na hana wannan aikin za a cutar da ni saboda na hana, Ibn al-Uthaymin ya ce lam yajib alaihi, to hana abin ma ba wajibi ba ne a kanka, tunda har ka sani in ka hana za a cutar da kai. Ibn al-Uthaymin ya ce to a ka'idar musulunci wallahi Allah bai kama ka da laifi a lahira saboda wai baka hana wannan aikin ba. Allah ya sa mun gane. Don haka yana cewa lakin amma duk da haka ana son ka yin, duk da cewa an sani in ka hana Za ka cutu, to ana son ka yin ka cutun, wato shi aka fi so. Abinda malamai suka fi ɗaunaka, saboda ana cewa wai fattaqullaha mastata'tum, da kuma inda Allah ke cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sharadi shine ya zama to lokacin da zaka hana mutane aikata wani mummunan aiki ba za ka samu cutuwa ba. In kuwa za ka cutu, to ba wajibi ba ne a kanka. Muna maganar cewa wajibi ne musulmi ya yi umarni a aikata abu mai kyau, wajibi ne musulmi ya hana aikata abu mara kyau. Yaushe ne wajibcin yake faɗuwa? Shi da idan musulmi ya san cewa in ya yi umarnin za a cutar da shi, ko ya san cewa in ya hana za a cutar da shi, to wannan wajibcin ya faɗi daga kansa. Sharaɗi na biyar, Allah ya tarattabu ala al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar mafsadatun a'zamu min as-sukuti. Sharaɗi na biyar shine idan ka fito ka hana mutane sabon Allah, shin barnar da za ta biyo za ta fi girma akan wancan sabon da suke yi, ko kuwa za a samu gyara fiye da wannan sako da mutane suke yi? Don haka sai ka auna. Malamai suka ce idan ka sani mutane suna cikin wata barna, inda za ka hana su barnan, to fitinar da za ta fito cikin al'umma za ta fi wancan barna girma. To malamai suka ce a nan bayan an ce layar zamuhu, wajibcin ka hana mutanen ya faɗi daga kanka kenan, ba wajibi ba ne ma ka hana mutane su daina wannan. Sannan na biyu, haramun ne ma kuma ka hana su. Allah ya sa mun gane. Domin idan ka hana su, kai ka san fitinan da za ta biyo girmanta ya fi ainihin barnar da ake ciki kafin ka hana. To tun da ka san hakan zai faru, na ɗaya wajibcin ka hana ɗin ya faɗi daga kanka. Saboda haka al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar a nan gurin baya aiki a kanka. Sannan kuma na biyu, haramun ne ma ka hana mutane aikata wannan abin. Dalili, saboda in ka hana, bala'in da zai fito cikin al'umma ya fi a ce dama baka taɓa hanawa ba. Allah ya sa mun gane wannan. In ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikh Ibn al-Uthaymin, mujallal na 8, shafin 652, haka zaka gani. Don haka shi al'amru bil ma'ruf yana da sharuɗa waɗanda malaman sunna suka gindaya bisa la'akari da ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan Bin Baz rahimahullahu ta'ala a littafin fatawarsa, mujalladi na 3, shafin 212, ya ce wa qad yakunu al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkari fardu ayn. Wani lokaci wannan aikin yakan zama farilla da ake kira fardu ayn, farilla da take kan al'umma gaba ɗaya, ba wai farilla da take kan mutum shi kadai ba. Asali al'amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar wajibun ala kulli muslimin wal muslimatin, wannan shine asali. Amma Ibn bin Baz ya ce yakan zama fardu ainin, maimakon yakan zama fardu ainin shine kamar yadda muka faɗa, yakan zama kuma fardu kifaya. Wa zalika fi haqqi man yara al-munkara wa laysa hunaka man yunkiruhu. Kamar misali, kai ne kaga ana barna, babu wanda zai iya gyara wannan barna, ko babu wanda ya san ana barnan nan in banda kai. To don haka a nan wajibi ne akan ka kai ka gyara wannan barna, tunda jama'a ba sani ba. Wa huwa qadirun ala inkarihi bisa la'akari da sharuɗan da muka faɗa, idan za ka iya kenan. Don malamai sun ce idan ya fi ƙarfinka, farillan ta faɗi. Saboda haka sai in bai fi ƙarfinka ba, bai fi ƙarfinka hana ba, fa innahu yata'ayyanu alaihi inkaruhu li qiyam al-adillati al-kathira ala dhalik. Musamman saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga mummunan aiki daga cikin ku sai ya yi ƙoƙarin gyarawa da hannunsa. Fa in lam yastati, sai in ba zai iya ba, to wannan wajibci ta al'amru bil ma'ruf ta daɗa raguwa. Saboda malamai suna cewa an gina shi ne akan al-istita'a, in za ka iya. Me yasa aka gina akan in za ka iya? Saboda wannan hadisin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Idan ka ga mummunan aiki, to ka gyara wannan mummunan aikin da hannunka. Da a ce dole ne ka gyara ko da ba za ka iya ba, da manzon Allah bai ce fa in lam yastati ba, saboda ba ma'ana.
Amma manzon Allah yake fa in lam yastati, in ba zai iya ba, ashe kenan sai in zaka iya. In ba za ka iya ba, farillar ta faɗi. Wannan shine nassin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba za ka iya gyarawa da hannunka ba, saboda gyara da hannu yana buƙatar abubuwa da yawa, ba mamaki ƙarfi ke sa a gyara. To ƙarfin naka, wancan da yake sabon Allah ƙato ne mai ƙarfin gaske, kai kuma kumama, ba mamaki ma kana cikin zazzaɓi. In ka tinkare shi kaga ka shiga wani hali ko? To saboda haka iya gyarawa da hannun yana da buƙatar a samu kana da ƙarfi, kana da basira, kana da hange. Wancan mutumin ka kewaye shi da ilimi, yanda in ka gyara ba zai iya, wato ba zai iya cutar da kai ba. Manzon Allah yake in ba za ka iya ba, saboda manzon Allah ya san akwai barnar da musulmi ba zai iya gyara ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani. Don haka manzon Allah yake in ba za ka iya ba saboda girman barnan, fa bi lisanihi, to kai ta wa'azi da harshe, ƙyale mutane su yi ta ta'azin su. Kaga manzon Allah da kansa ya gaya maka hanya mafi sauƙi don kar ka cutu. Yace in ba za ka iya gyarawa da hannunka ba, to sai kai ta faɗa da harshe kana wa'azi. Fa in lam yastati, akwai mahallin da idan barna ta yi girma wa'azi ma a kanta ba zai yi ba. Kamar misali wasu ƙasashe na duniya in ka tafi, wallahi hatta wa'azin nan baka yi saka yi ba. Kamar misali Ingila, da za ka tafi ka baje wa'azi akan yan liwaɗi, ba mamaki a buge ka, saboda yanci da suke da shi a irin waɗannan ƙasashe na duniya. Allah shi kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an kai halin da wa'azi da harshen ma ba zai yiwu ba saboda girman barnan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi qalbihi, to ya kyamaci abin a zuciyarsa. Wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Me ake nufi? Kar ka ɗauka wai ana nufin dan ka kyamaci abin a zuciyar baka da imani, ba haka manzon Allah yake nufi ba. Ana nufin mataki na ƙarshe kenan, wato na cewar imani cikin al'umma munin wato ya samu rauni fiye da kowane mataki. In aka kai halin da za a ce musulmi bai iya gyara barna da hannunsa, bai iya gyara barna da harshensa, sai dai ya kyamaci abin a zuciyarsa, to imanin mutanen wannan ƙasa ya kusa ya ƙare. Allah ya sa mun gane. Don haka Bin Baz yake cewa saboda wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratu Tauba aya ta 71 yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu, su mu'minai mazan su da matan su halin su ɗaya ne, babu bambanci. Ba'abuhum awliya'u ba'dhin, sashin suna tare da sashi, majibanta ne ga sashi. Kaga kamar yadda ya faɗa mana a suratu Ali Imran yana cewa kuntum khayra ummatin, haka kuma ya faɗa mana a suratu Tauba yana cewa mu musulmai mazanmu da matanmu muna tare da juna, bi ma'ana halinmu guda ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Maza suna umarni a aikata abu mai kyau, mata suna umarni a aikata abu mai kyau, maza suna hana mutane aikata abu mara kyau, mata suna hana mutane aikata abu mara kyau. Ashe wato aiki na al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar bai tsaya akan maza kawai banda mata ba, saboda wannan aya ta Alqur'ani. Da dai a ce maza ke da damar su yi wa'azi, maza ke da damar su karantar da al'umma banda mata, da Allah Maɗaukaki bai faɗi wannan magana ba. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Don haka aiki ne da yake kanmu gaba ɗaya, mazanmu da matanmu. Wannan dalili yasa Bin Baz rahimahullahu ta'ala yake cewa Wal mu'minuna wal mu'minatu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Al mu'minu la yaskutu. Shi mutum idan yana da imani baya shiru, ƙoƙari yake ya faɗa. Idza ra'a min akhihi munkaran yanhahu an, kaga dan uwanka ya aikata wani abu mara kyau, to zaka hana shi. Wa hakaza in ra'a min ukhtihi, kaga yar uwarka tana aikata wani abu mara kyau, zaka hana. Aw ammatihi, ko yar uwar babanka, kaman kanwar mamanka ko yar mamanka tana aikata saƙon Allah, ba za ka yi shiru ba. Aw khalatihi, ko kuwa kanwar gyatuma ko kanwar mahaifi. Amma ita ce kanwa ko yar mahaifi, khala kuma kanwa ko kuma yar gyatuma. Aw gairihinna idza ra'a minhunna munkaran, da zaran kaga wata yar uwarka tana aikata wani abu mara kyau, nahahunna an zalika, zaka hana su. Wa idza ra'a min akhihi fillah, ta yiwu wani dan uwa ne musulmi wanda jini bai hada tsakaninku ba, amma addini ya hada tsakaninku, musulmi ne, ka gan shi cikin wani yanayi na sabon Allah ko yana aikata wani abu na zunubi, wato au ukhtihi fillah, ko kaga mace musulma taqsiran fil wajibi, ya kasance wato ba ta tsayar da wajibi kamar yadda ya kamata, ga dan uwa musulmi baya sallah akan lokaci ko kuwa baya kulawa da sallah, ankara alaihi zalika, aiki ne a kanka ka nuna ma dan uwanka musulmi cewa wannan abin da yake bai da kyau. Wa amarahu bil ma'ruf, kullu zalika bir rifqi wal hikma. Amma duk da haka akwai ka'ida. Bin Baz ya ce lokacin da zaka karantar da mutum musulmi ya aikata wani abu ko kuma ya bar aikata wani abu, ana buƙatar a samu sassauci. Na biyu, ana buƙatar a samu hikima wal uslubul hasan, ana so a samu kyakkyawan tsari yanda in ka faɗi maganar shi wanda ka gaya ma ba zai ji haushi ba, ya san ka faɗa masa ne don kana ƙaunar shi ya gyara. Shi yasa ake son a samu abubuwa guda uku ɗin nan. Idan za ka hana mutane aikata abu mara kyau, akwai buƙatar a samu sassauci, saboda shi mutum idan yana aikata sabon Allah kamar mara lafiya ne, kamar mara lafiya ne, maganin da za a bashi zai sha amma sai yana da ɗaci. To haka kai da kake karantar da shi, wato kana kamar likita, ya kamata a ce kana mai tausayin wannan mara lafiyar. Kar a wayi gari malamai sun ɗauki jahilai maƙiyansu, a maimakon malamai su ɗauki jahilai wato marasa lafiya da ya kamata su yi jinyar imaninsu, sai aka waye gari kuma babban abokin adawarka shine jahili. Domin idan ka fito kana faɗa da jahili, maimakon ka bi shi da sassauci yadda zai gane, ka fito kana zaginsa ko kana aibanta shi, kaga bayan cewa ba zai ɗauki maganar ka ba, sannan kuma adawa ta shiga tsakaninka da shi. Don haka yasa ake buƙatar a samu sassauci, a samu hikima, a samu kyakkyawan tsari lokacin da zaka karantar da mutum cewa ya aikata wani abu ko kuma ya bar aikata wani abu. Fal mu'minu idza ra'a akhan lahu fillah, bin Baz ya ce idan kaga dan uwanka ya takasalu an salawati, baya kulawa da salloli, ba mamaki idan yayi sallah da safe ba zai sake ba sai bayan isha, ya au ya ta'aqal gaiba, ko kuwa yana gulma, awin namima, ko kuwa yana annamimanci, yana hada wuri ya hada mutane fada, aw shurbu dukhan, ko kuwa dan uwanka kaga musulmi yana shan taba, aw muskir, ko kuma yana shan wani abu mai bugarwa, in ma ƙwaya ko giya, aw ya'si li walidayhi, ko kuwa yana saba ma iyayensa, aw ahadahuma, ko kuma ɗaya daga cikin su, aw yaqta arhamahu, ko kuwa musulmi ya zama to ya yanke zumunci. To idan za ka yi masa nasiha, Bin Baz ya ce ankara alaihi bil kalami tayyib, ya kamata a ce kayi amfani da magana mai daɗi, wal uslubul hasan, da kuma tsari mai kyau, la bil alqabil makruha, kada ka yi amfani da mummunan laƙabi kamata masa. Lokacin da ka haɗu da shi a hanya sai ka ce, ah, har nan ƙarshe an yi sallar la'asar kuwa, ka kusan cewa sallar la'asar wajiba ce, sai da ka ce mar an nan ƙarshe sannan zaka ce ba ya yi sallar la'asar. Bin Baz ya ce kar a samu mummunan laƙabi a makawa mutum kafin a gabatar da nasiha gare shi. Wal uslubu shadid, kar a samu tsari mai tsanani ta wajen ƙoƙarin shiryar da al'umma. Wa yubayyinu lahu anna hadha al-amra la yajuz, sai nuna masa cewa wannan abin bai kamata ba. Wajibi ne gaya ma dan uwa abin da yake aikatawa ba shi da kyau, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna an-nasa idza ra'aw al-munkara falam yughayyiruhu.
Idan mutane suka ga mummunan aiki cikin jama'a, ba su fito sun canza wannan mummunan aikin ba, au guda uku kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Mataki na farko shine gyara da hannu, sai dai kuma an sa shi an masa sharuɗa. Yaya ake gyara da hannu? Da farko sai ya zamanto zaka iya. Yaya ake, me ake nufi da iyawarka? Wato zaka iya gyarawa ba tare da ka cutu ba kai kanka. Idan kuwa zaka kai ga cutuwa, to ba dole ba ne ka gyara ɗin, amma kana iya kundun bala ka gyara ko da zaka cutu, in dai gyaran zai samu. To sai dai kuma akwai sharaɗi na gaba. Idan ka yi kundun balan gyara saboda al'umma ta amfana, sai zaman to kundun balan ka zai jawo ma al'umma bala'i, to gyaran a wajen ka ma haramun ce. Kaga kenan waɗannan matakai dole sai an bi su bisa la'akari da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah yake fa in lam yastati, in ba zai iya ba. Ashe kenan manzon Allah ya sani shi al'amari na gyara ba kowa ke iya shi ba. Wani yana da ƙarfin hali zai iya gyarawa, wani kuma ba shi da halin da zai iya gyara wannan abin. Shi yasa manzon Allah ya kasa abin yadda kowa zai iya ɗauka. Addinin musulunci yana da sauƙi yadda manzon Allah ya kawo mana. In ka ga yayi wahala, to ta hanyar da ka same shi ne. Hanyar da ka bi ka samu addinin ne yake da wahala, amma ba wai addinin shi kansa ba. Manzon Allah ya ce ka fara gyarawa da hannu, in baka iyawa harshe, in baka iyawa zuciyarka, wa zalika ab'aful iman. Haka nan Ibn Usaymin shi ma yake faɗa, yana cewa wa hadha amul jami'il munkarati. Wannan hadisin ya game dukkan wani abu wanda shari'a ba ta so, ko menene, ƙaramin zunubi zuwa ga babban zunubi. Yace hadha amun li jami'il munkarati. Kowane irin saƙon Allah ana kasa shi a mataki uku ɗin nan: gyara da hannu in za a iya, in ba a iyawa gyara da harshe, inda harshen ma zai haifar da fitina, to a bar abin a zuciya, a ƙyale wa Allah aikinsa. Domin in ka ce sai ka gyara ala kulli halin, to Allah kake ƙoƙarin gyara mu ba al'umma ba. Kana ƙoƙarin nuna wa mutane cewa Allah ya ƙyale al'umma cikin bata maimakon ya gyara su. Allah shi kare mu. Yana cewa sawa'un kana fi tariq, kana tafiya ne a hanya kaga ana sabon Allah, to inda hali ka dakata ka gyara, matuƙar ka ɗauki waɗannan sharuɗa. Aw fil baiti, ko a gidanka, aw fil masjidi, ko a masallaci, aw fi ta'ira, ko a jirgin sama, aw fil qita, ko a jirgin ƙasa, aw fi sayyara, ko ka shiga mota, aw fi ayyi makan, a kowane guri gyara barna wajibi ne akan musulmi. Amma fa ga sharuɗa, Allah ya sa mu kiyaye. Wa huwa ya ummu rijal wan nisaa jami'an. Al mar'atu tatakallam, mace ita ma wajibi ne akan ta ta gyara. War rajul yatakallam bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Li'anna fi hadha salahul jami', saboda idan maza da mata duk aka tashi wajen faɗakarwa da gyara wato barnar da ke cikinmu, to kenan al'umma za ta gyaru, wala jan jami'u, kuma kowa zai tsira. Amma idan maza suka kama gyara banda mata, kaga da wuya a samu gyaruwa. Wala yajuzu sukutu an zalika min ajli khatiri zawji, wato idan mace ta ga mijinta yana aikata wani abu na sabon Allah, saboda ba ta son ran shi ya ɓaci sai ta yi shiru, to nan kuma ta saba ma wannan ka'ida, don haka tana cikin wato haram. Dole ne ta gaya wa mijinta abin da yake aikata wannan ba daidai ba ne, ko da kuwa ran mijin nata ba zai so abin da za ta faɗa ba, illa dai ana son ya zamanto akwai sassauci wajen nasiha kamar yadda muka faɗa, akwai hikima, akwai tsari mai kyau. Idan an bi wannan, to babu shakka al'umma za ta gyaru. Malamin ya ce haka nan dan uwa, kamar kani ya ga wansa yana aikata wani abu mara kyau, kada ya ɗauka saboda wannan wa yana gaba da shi, bai kamata ya karantar da shi ko ko ya gyara masa wani aikin sa mara kyau ba. Au khatiru fulani wa fulani, ko kuma a ce idan na tashi na yi nasiha ran wani ba zai so ba, ran wani ba zai so ba, daidai ba ne. Illa dai abin da malamai suke cewa yakunu bil uslubil hasan wal kalimati tayyiba la bil unfi wa shidda. Kada ka ce zaka gyara al'umma da ƙarfi da tilastawa, in ji wannan malami. Yace wa ma'a mulahazatil awqatil munasaba, bayan an ce wajibi ne kafin kai gyara a samu kyakkyawan tsari, a samu kalma mai daɗi, Sannan kuma a samu hikima. To sannan ya ce a zaɓi lokacin da ya dace, saboda ba kowane lokaci ne ma kake gabatar da nasiha ga mutane ba. Sai ka dubi lokacin da mutum yake cikin nutsuwar da zai iya sauraron ka, kafin nan zaka gabatar da nasihar gare shi. Yace ma'a mulahazati al-awqat al-munasaba, faqad yakunu ba'd an-nas fi waqtin la yaqbalu tawjih. Wasu mutane a wani lokaci gabatar da nasiha gare su kuskure ne, saboda ba mamaki yana cikin ɓacin rai. Walakinahu fi waqtin akhar yakunu mutahayyi'an lil qabul. Amma a wani lokaci hankalinsa yakan kwanta, to ya kamata ka kiwaci hankulansa. Lokacin da kake ganin hankalinsa ya kwanta, sai ka gabatar da nasihar gare shi. Fal mu'minu wal mu'mina yulahizani lil inkari wal amri bil ma'ruf al awqat al munasaba. Bil bab ya ce namiji ne ko mace, musulmi idan zai gabatar da nasiha ko kuma wata gyara, to dole sai yayi la'akari da lokacin da ya dace. Wala yai'asu idza lam yuqbal minhu al-yawma an yuqbal minhu gada. Dan kayi nasiha a yau ba a karɓa ba, kar ka yi fushi, ba abin mamaki ba ne gobe in kayi nasiha sai a ɗauka. Fal mu'minu la yai'as, shi mu'mini bai ɗaya da tamani. Wal mu'minatu la tai'as, bal yastamirrani fi inkari al munkar wa fil amri bil ma'ruf wa fi nasihati lillah wa li ibadihi ma'a husni dhanni billahi war raghba fi ma inda Allah azza wa jalla. Bin Baz da Ibn al-Uthaymin suna cikin manyan malamai na sunna a wannan zamani, Allah madaukake musu rahama, suke bayanin nan. Kamar misali Ibn al-Uthaymin yana cewa al'amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkari fardu kifaya. Wato farilla ce tilas akan kowa ya gyara, amma idan baka cika sharuɗan nan ba, wannan farillan ta zama kifaya. Gari ko cikin jama'a idan an samu wanda ya yi shi kenan, fa lillahi alhamdu, aiki ya faɗi daga kanka. Idza qama bihi man yakfi saqafa 'anil nas, wa idza lam yakun bihi man yakfi wajaba 'ala an-nas an ya'muru bil ma'ruf wa yanhau 'anil munkar. Sai ya ce lakin sai dai duk gyaran da musulmi zai yi a duniya sharadi ne a samu bil hikma, dole sai an yi amfani da hikima. Hikima kuwa tana buƙatar littafi mai zaman kansa, amma a dunkule malamai suna cewa amfani da hankali. Dole ya zamanto ka yi amfani da hankali lokacin da zaka gabatar da nasiha a matsayinka na malami, a matsayinka na ɗan adam. In ka yi gyaran nan za a ɗauka ko ba za a ɗauka ba? In ba za a ɗauka ba, malamai suka ce to ka ƙyale, musamman idan gyaran da za ka yi zai haifar da fice. Kuma ya ce na biyu, warrifqu, da sassauci, kada a tsananta, wallinu, da tausasawa. Yace li anna Allah arsala Musa wa Haruna ila Fir'aun, saboda Allah da kansa ya aika ma Fir'auna annabawa guda biyu. Kaga in ma ana neman kangararren kafiri ba kamar Fir'auna ko? Annabawa biyu aka tura masa, Annabi Musa da Annabi Harun. Amma kafin su tafi Allah ya ce musu faqula lahu qawlan layyinan.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Haka Allah ya faɗa.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu izhaba ila fir'auna innahu tagha, wanda Allah da kansa ya ba da shaidar Fir'auna ya ƙetare iyaka. Kaga kenan barnar da Fir'auna yayi ya fi duk wata barnar da kai zaka iya tamani, saboda Allah da kansa ya ce innahu tagha. Fir'auna ya wuce duk inda ake wato handare ma Allah, a saba ma Allah, a kangare ma Allah, a bijire ma Allah, to Fir'auna ya kai wannan guri. Innahu tagha. Don haka annabawa guda biyu, bigi sai bigi. Kaga kafiri ne babba, don haka aka tura masa annabawan Allah guda biyu. Amma duk da haka Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, in kun je ku gaya masa magana mai laushi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana son jama'a su shiryu ne, ba halakansu ne buƙatar shi ba. La'allahu ya tazakkara, fatan Allah ya nufa wato Fir'auna yayi tunani, aw yakhsha, kuma ya kai ga samun tsoron Allah a zuciyarsa. Ana masa fatan haka, amma dai abin da ake so da ku, ku in kun tafi ga yadda za ku gabatar da nasiha. Sai Ibnu Usaymin ya ce amma unuf, amma tsanantawa lokacin da zaka gyara wata barna, ya ce sawa'un kana bi uslubil qawli, in ma zaka yi gyaran da harshe ne kamar wa'azi kenan, Au uslubul fi'li, ko kuwa za ka yi gyaran da jikinka ne. In aka ce malami yana tsanantawa wajen harshensa ko gyara da hannunsa, sai ce fa haza yunafil hikma, kenan babu hikima tare da malamin. Shi kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah yake masa ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kai amfani da hankali wajen kiran jama'a zuwa ga addinin Allah, ba naka ba. Sabili rabbika, addini na Allah, in zaka kira mutane zuwa gare shi to ka kira su, wato ka yi amfani da alhikma. Dole sai an yi amfani da hankali da tunani da auna yanda ya dace, saboda me? Ana son mutane ne su koma gawa ga Allah. Don haka ana son ribar Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto addinin sa ya ci. To don haka ana buƙatar tunani. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wal mau'izatil hasana, in wa'azin ne ma za a yi da baki, to wa'azin Allah ya ce mai kyau. Kaga shi ma wa'azin mara kyau Allah baya so. Me dalili? Saboda buƙatar mutane su ɗauki wannan da'awar da ake kai musu. Idan ya zama babu hikima, to mutane ba za su ɗauka ba. Idan ya zama babu kyakkyawan wa'azi, mutane ba za su ɗauka ba. Allah ya ce in ta kai ga za a yi gardama, to wajadilhum billati hiya ahsan. Ita ma gardaman in za a yi, a yi mai kyau. Wacce gardama ce take mai kyau? Ita ce gardaman da bayan an gama ribar take zama ga musulmi ba kafiri ba. Don haka yasa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su tafi ƙasa su yaƙe ta, su kamo fursunoni su dawo da su Madina. Wallahi waɗannan fursunoni da kansu za su musulunta, kuma su ke zama malaman sunna. Kaga yaƙansu aka yi, an raba su da ƙasansu, an raba su da ƴan uwansu, an maishe su bayi, amma saboda kyan addinin yanda aka yaƙe su ɗin akwai adalci, wallahi sai suka gane addinin musulunci yana da kyau. Don haka nan suka runguma. Ka ɗauki misali da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, galibin matansa waɗanda ya aura a Madina ya aure su ne bayan mutuwan mazajensu, wanda daga cikin su ɗin nan akwai Safiya. Ita Safiya ɗin nan Bayahudiya ce. An kashe babanta, an kashe mijinta, an kashe ƴan uwanta a yaƙin. Bayan an gama, manzon Allah ya ce in kin yarda ki zan matata, zan biya kuɗin da aka ɗora miki. Ta auri manzon Allah. In ba don ta yarda da addinin musulunci ba, ya za a yi ta zauna da Annabi Muhammad? Saboda haka wato hatta jidali irin na manzon Allah, yaƙi irin na Annabi da sahabbansa, wallahi ba irin namu ba ne. Idan sun yi yaƙin an gama, kafiri sha'awan addinin yake. An gwabza yaƙin, amma duk da haka kafiri baya kyamatar addini. Wannan dalili yasa kaga manyan malamai in an kira sunayensu zaka samu galibin su bayi ne. Ibnu Sirin, wanda yana cikin manyan tabi'ai, bawa ne na Anas bin Malik, amma kuma yanzu in ana maganar manyan malaman musulunci dole ka sa sunan shi. Al-Hasan al-Basri haka nan shi ma, in ka koma su Ata'u bin Abi Rabah bawa ne. Manyan tabi'ai da zaka ƙirga su tarihi wallahi zai gwada maka cewa bayi ne. An yaƙi jama'an su ne aka kamo su suna cikin kafirai, amma kuma saboda sha'awar addinin musulunci suka musulunta, kuma aka wayi gari su ne manyan malamai a tarihin musulunci. Allah ya sa mun gane. Ibn al-Uthaymin yake cewa don haka idan aka samu tsanantawa ta wajen wa'azin malami a harshensa, ko aka samu tsanantawa ta wajen gyara da hannu, Ibn al-Uthaymin yake fa hadha yunafi al-hikma, babu hikimar da ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same ta a lokacin da zai yi wa'azi. Wa huwa khilafu ma amara Allah bihi, ka duba liqa'atul bab al-maftuh. Haka nan bin Baz yana cewa wal inkaru bil qalbi fardun ala kulli wahidin, amma rangwame da aka samu da kuma sassauci akan matakai guda biyu ne. Mataki na gyara da hannu an sassauta, saboda manzon Allah yake fa in lam yastati, kaga kenan akwai sauƙi. Idan ƙarfinka bai kai ka gyara da hannunka ba, ba mamaki saboda dukiyarka ba ta da yawa, Kafiri yana da dukiyar da tafi naka, ya za a yi ka yaƙi mutumin da dukiyarsa tafi naka? Ko kuwa makaminka bai kai na kafiri ba, kaga kenan inda zaka ce zaka yaƙe shi zaka cutu. Kaga kana ƙarƙashin wanda bai iya ba, sai ka koma wa'azi da harshe, kaga an samu sassauci. Don haka gyara da hannu yana da sauƙi idan baka kai yanda za ka yi ba, ko baka cika waɗannan sharuɗa da muka faɗa ba. Sannan idan ka koma gyara na harshe, shi ma akan kai lokacin da zai faɗi a kanka, saboda in kayi za a cutu, ko kuwa in ka faɗa maganar da ka yin maimakon ta samar da alkhairi ga al'umma za ta samar da sharri, to maganar ma a wannan lokacin ta faɗi. Shi yasa manzon Allah ya ce fa in lam yastati fa bi qalbihi. Aikin ya koma ina? Zuciya. Don haka an yi ma musulmi sauƙi gyara da hannu da gyara da harshe, amma gyaran zuciya ba a ɗauke ma kowa ba har abada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa zalika afaful iman. Gyara na zuciya wato wajibi ne musulmi ya kyamaci abu a zuciyarsa. Na'am, an yadda in baka iya gyarawa da hannu ya faɗi, an yadda in baka iya gyarawa da harshe gyaran ta faɗi, amma kyamatar abin a zuciyanka wannan bai taɓa faɗuwa akan musulmi ba, sai dai in babu imani a zuciyarka. Don haka yasa Bin Baz ya ce wal inkaru bil qalbi fardun ala kulli wahid. Kyamatar zunubi a zuciya farilla ne akan kowa, li'annahu mustafa'un li jami'i, saboda kowa zai iya, babu wanda zai ce ai raunin imaninsa ya kai gaba zai iya kyamar ma aikin banza a zuciyar shi ba, babu wannan. Don haka bughdul munkar, ka kyamaci mummunan aiki, wa karahiyatuhu wa mufaraqatu ahlihi inda al-ajz an inkarihi bil yad wal lisan. Lokacin da aka ce ba za ka iya gyara barna da hannunka ba, ba za ka iya gyara barna da harshenka ba, to malamai suka ce ka bar wannan bigiran shi yafi. Kar ka yadda ka zauna a gurin, tunda ba za ka iya gyarawa da hannu ba, ba za ka iya gyarawa da harshe ba, ƙarshe kai ma shi ɗan ya ribace ka ka faɗa ciki. To don haka yasa aka ce ka ƙaurace ma wannan gurin, kuma duk da haka a samu zuciyarka tana kyamatar wannan abin. Saboda aya ta 68 ta suratul An'am, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga mutanen da suke shishigi ma hukuncin waɗanda suke ta'adi madokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa a'rid anhum, sai ka kauda kai ga waɗannan mutane. Idan kaga mutane na fasikanci sun ki gyara barnar da suke ciki kuma ba za ka iya hana su ba, Allah ya ce to ka bar gurin hatta yaqubu fi hadithin gairihi, sai fa in sun canza zance, ko da majalisi ne wurin zama ya zama to idan jama'a sun zauna a wurin hiran nan babu abin da suke yi banda gulma da cin naman mutane da haddasa fitina. To tun da aikin mutane kenan, in sun zauna a wurin hiran, hiran nasu babu alkhairi, Allah ya ce to ka bar wannan guri, tunda ba za ka iya cewa ku daina gulma ba, ku daina haɗa mutane wato annamimanci da sauransu, in ba za ka iya hanawa ba to sai ka bar wannan guri hatta ya kudu fi hadisin gairihi, sai an waye gari in sun zauna ba sa hira, suna tattauna abubuwan da Allah Maɗaukaki ya haramta. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, am ko da shaytan zai mantar da kai da zaman to ka manta, sai gashi ka zauna kuma wannan guri ana ayyuka na fasadi, fala taq'ud ba'da dhikra, da zaran ka tuna sai ka zabura ka miƙe ka tashi daga wannan guri. Don kuwa ba daidai ba ne a ce ka ci gaba da zama ma alqawmi zalimi tare da mutane azzalimai. A suratul Nisa Allah maɗaukaki ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitab.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعد معهم وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعد معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Wa qad nazzala alaykum fil kitabi, Allah madaukake ce hakika ya saukar da doka a kanku a littafin Allah, an riga an muku doka an idza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Idan kuka ji ana kafirce ma ayoyin Allah, ana izgili da ayoyin Allah, fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna da mutanen nan. Ko rediyo ne ka buɗe sai ka ji ana cin zarafin addinin musulunci, menene wajibi a kanka? Ka kashe wannan rediyo. Idan wuri ne ka gani ana wulaƙanta addinin musulunci, to wannan guri sai ka tashi. Idan ma wurin aikinka ne, to aiki a wannan gurin ya zama haramu, saboda Allah shi ya shar'anta wannan. Duk inda ake cin zarafin ayoyin Allah, ake wulaƙanta addinin musulunci, to shi musulmi haramun ne ya zauna a gurin. Allah ya ce saboda tuntuni an gaya muku innakum idan mislahum, in kun zauna to da ku da su kun zama ɗaya. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Shi ko Allah zai haɗa kafirai da munafikai a wutan jahannama tare. Allah shi kare mu. Don haka yasa aiki a wurin da ake aikata a haramun haramun ne. Dalilin wannan aya, hotel kai ka sani ana kawo matan banza da 'ya'yan mutane ana lalata su a wurin, ana shan giya, ana liwaɗi. Sai ya zama kai ne accountant, da aka tambaye ka sai ka ce ba ni da aiki. Abinda Allah ya faɗa, duk inda ake wulaƙanta dokar Allah, to kai musulmi haramun ne ma a ganka a wannan gurin. Kuma ba wai ka zama accountant ba, hatta gadi a wannan gurin haramun ne, hatta supplying ruwa ga wannan gurin haramun ne. Inda hali ka canza hanya ko ta wannan gurin kar ka bi, don kar ma wani ya fito ya maka sallama ka amsa, don ba mamaki a kiyama sai an tambaye dalili. Da don Allah ya ce innakum idan mislahum, da ku da su kun zama ɗaya. Allah shi kare. In ka dawo suratul Furqan, Allah ya ce wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana siffofin ibadur Rahman, bayan Allah ya ce wallazina la yashhaduna zura, su ne waɗanda ba su halarta wurin da ake ƙarya. Bayan Allah na gaskiya ba a ganin su wurin da ake ƙarya kowace iri. Wa idza marru bil lagwi, in sun wuce wuri ana zancen banza, to ba su matsayawa, marru kirama, sai su wuce da girman su, domin in ka tsaya girman ka ya faɗi. To da zaran sun zo wucewa sun tarashe suka ga ai abin da ake gurin ba shi da kyau, to ba su matsayawa, wucewa suke. Waɗannan ayoyi duka Bin Baz ya saka a littafin amsa tambayarsa, Fatawa Sheikh Bin Baz, mujalladi na 3, shafin 212. Yace don haka ko da aka ce wajibin gyara da hannu yana faɗuwa idan ba za ka iya ba, wajibcin gyara da harshe yakan faɗi idan ba za ka iya ba, amma kyamatar aiki a zuciya wannan ba a ɗauke mu kowa ba. Kuma wannan magana ta dace da maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 35, shafi na 159. Yana cewa al-maqsud bil jihadi wal amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar hidayatul ibadi li masalihil ma'ash wal ma'ad. Me yasa Allah ya ce ku je ku yi jihadi? Me yasa Allah ya ce ku karantar da mutane alkhairi, ku hana mutane aikata sharri? Ai ba wai don ku zubar da jinin ku ba ne. Sheikhul Islam ya ce abin da Allah yake nufi, duniya ta gyaru, jama'a rayuwarsu ta yi kyau bi hasabil imkan, gwargwadon yadda zaka iya. Faman hadahu Allah fa'ida fi dunya wal akhirah, wanda Allah ya nufe shi da samun cimma irin wannan manufa, ya zamanto an yaki da shi don duniya ta gyaru kuma ta gyaru, ko ya iya wa'azi ya gyara al'umma, in ma ta maganarsa ko kuma ta wajen gyara da ya yi da hannu, To wannan sai ya gode ma Allah. Yace wa man lam yahtadi, wanda ya zamanto in yayi jihadi din ba gyaran zai kawo ma duniya ba, in yayi wa'azin ba gyaran zai kawo ma duniya ba. Sheikhul Islam ya ce kaffa Allahu dararuhu an gairihi, kamata ya ce shi din Allah ya kame cutarwarsa ga wani. Wato kenan a ita da'awa, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, an dora shi ne akan al masalih. Mataki na farko shine jihadi, wanda dole shine gyara da hannu, shine mataki na ƙarshe makura mafi ɗaukaka daga cikin matakan gyara. Idan ya zama to sharuɗan sa su cika ba, to sai a dawo matakin gyara da harshe, in babu sai a koma na zuciya. Amma mafi dacewa, kamar yadda Bin Bazu yake faɗa, shine duk sa'ilin da zaka yaƙi kafirci ko kuma wata ɓarna, wato aulal jihadi huwa harbul kuffar bi uslubihim, bi asalibihim. In zaka yaƙi kafirai, ka yaƙe su ta hanyar da suke yaƙan ku, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani: in za ku yaƙe su, ku yaƙe su ta yanda suke yaƙan ku. Bin Baz ya yi magana akan haka a littafin fatawa da ake cewa Fatawa Ulama Balad Haram, shafi na 1733. Yace alwajibu ala al-ummati al-islamiyya, wajibin da yake kan mu musulmai, an tuqabila kullu salahin, duk wani makami da aka daga, yusawwib nahwa al-islam, aka yi saitinsa ga musulunci, saboda akwai makamai iri-iri waɗanda kafirai suke yakan addinin musulunci da su. Yace kowanne ya kamata mu yi amfani da hikima da hankali, makamin da kafirai suka yi saitinsa akan addinin musulunci, sai mu ma mu ɗauko irinsa mu yaƙe su da shi. Ijibin ba fallazina yuharibuna al-islam bil afkar. Bin Baz ya ce waɗanda suke yaƙan musulunci ta amfani da tunaninsu, wallahi suna nan kuma suna cin nasara. Da tunani suke yaƙan addinin musulunci. Ba mamaki ta gidajen jaridu, ta kafafen labarai, ai kaga ta maganganu da jan ra'ayinka da irin labaran da ake baka, a waye gari ka koma maƙiyin addinin musulunci maimakon masoyinta, baka gane ba. Don haka suna amfani hatta da tunani su yaƙi addinin musulunci, bil afkari wal aqwal. Bin Baz ya ce suna amfani da tunani, suna amfani da magana. To idan za mu yaƙe su, ba makami za mu zara ba. Yace yajibu an yubayyana butlan ma hum alayhi bil adillati nazariyya wal aqliyya idafatan ila al adillati shar'iyya hatta yatabayyana butlan ma hum alayhi. Kenan za mu ɗauko mataki irin wanda suka ɗauka, amfani da ilimi mu yaƙe su kamar yadda suke amfani da ilimi su yaƙe mu. Yace wallazina yuharibuna al-islam min an-nahiyati al-iqtisadiyya, waɗanda suke yaƙan musulunci ta hanyar tattalin arziki kuma fa, domin suna yaƙan musulunci ta wannan gefen ma, wanda in ka lura hatta arewa an riga an ci ta da yaƙi da daɗewa. Garin nan ai garin musulmai ne ko? Kuna da asibiti? Su kuma fa, ashe ta hanyar tattalin arziki ma an yaƙe ku. Za a yi wani abu, in ma a kafa makaranta, in ma a kafa a gina asibiti, ko a saka a buɗe kamfani zan da za a ɗebi mutane aiki, ta tattalin arziki za a yaƙe ku. Bin Baz ya ce to idan muka fahimci ana yaƙan mu ta wannan hanya, to jihadin mu a wannan ƙasa shine duk inda aka ce kafiri yana da asibiti a Najeriya, mu je mu gina asibitin musulunci. To wannan ya gwada kenan muna da kishi, lalle mun gane hanyar da suke bi. Saboda me? Saboda hanyoyinsu suna da yawa. Don haka Allah ya ce ku yaƙe su ta hanyar da suka yaƙe ku. Amma idan ya zama hanyar da za mu yaƙe su hanya guda ɗaya ce, to sun gama da mu. Don haka idan suna yaƙan mu ta hanyar tattalin arziki, Bin Baz ya ce yajibu an yudafa'u, sai a tunkuɗe su ta wannan hanya, bal an yuhajamu idza amkana bi misli ma yuharibuna bihi al-islam, da irin abin da suke yaƙan musulunci ya kamata a yaƙe su. Wa yubayyinu anna afdala tariqati li taqwim al-iqtisadi ala wajhin adilin hiya tariqatu al-islam. Hatta idan ya zamanto ƙasa ba ta da waɗanda suke alfahari da su, malamai masana tattalin arziki, sai kafirai, to ya kamata musulmai su tashi tsaye wajen ƙoƙarin a samu musulmai masu ƙwarewa ta tattalin arziki waɗanda komi daɗewa za su fito su ɗaga yatsa su ce ai Tattalin arziki dole sai an koma gefen addinin musulunci, kamar yadda gwamnan Central Bank yanzu ya aikata. Ai kaga ya gwada musu cewa duk inda kafiri ya kai, musulmi zai kai, kuma in ya kai addinin su zai daga, ba kafirci ba. Wannan shine abin da Bin Baz yake faɗa, yake yajibu an yuqawamu bima yunasibu tilkal asliha. Irin makamin da kafirai suka ɗauka suna yaƙan ku da shi, irin sa ya kamata ku ɗauka ku yaƙe su da shi. Sai ya zamanto ka bar karatu, misali ka ɗauki makami, shi kuma yana karatun, yana kuma ƙera makamin, sai ya ƙera ka je ka saya a wurin shi kace za ka yaƙe shi. Kaga an bar hikima, an bar uslubin da manzon Allah ya karantar da mu, wanda ake cewa idan sun yaƙe su, in suka yaƙe ku, ku yaƙe su ta inda suka yaƙe ku. Bin Baz ya ba da hujja da aya ta suratul Tauba, inda Allah yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabiyyu jahidil
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Bin Baz ya ce jihadi ba iri ɗaya ba ne, ana la'akari da yanayin yaƙin kafin a ba ma jihadin irin tsarin da ya kamata a bashi. Ya ba da misali da wannan aya ta 73 ta suratul Tauba: ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina waghluz alaihim, munafikai ka tsananta karantarwa a kansu, wato wa'azi a tsananta musu, wa ma'awahum jahannam, amma makoman kafiran da munafikan duka guda ne, ita ce wutar jahannama, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni, Allah shi kare mu. Bin Baz ya ce wa min al ma'lum, abu ne sananne, anna jihad al munafiqina laysa ka jihad al kuffar. Yanda za ka yi jihadi da munafikai ba haka ake jihadi da kafirai ba. Me yasa? Li anna jihad al munafiqina yakunu bil ilmi wal bayan. Yaƙi da munafikai ba makami ba ne. Yaƙi da munafikai ana yaƙan su ne da ilimi da kuma magana. Matuƙar baka da ilimi baka iya yaƙan munafiki. Yace wa jihadul kufar yakunu bi sayfi wa siham, amma kamar yaƙi da kafirai ana yi da takobi, ana yi da makami da sauransu, wanda wannan shi yake fassara maka abin da ake nufi da al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Bayani guda kenan cikin bayanai guda huɗu da muka ce waɗannan ayoyi sun kunsa, kuma dole mu takaita saboda ba za mu kai ƙarshen bayanin ba. Wa nas'alullah al-azim an yuwaffiqana wa sa'ir ikhwanina wa jami' al-muslimin lima yuhibbuhu lana wa yardahu min al-qawli wal amal, fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, za mu karanta. Wannan yana cewa na yi kuskure a cikin karatun da na yi na kwanakin nan. Akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cewa kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Cikin bayani sai na ce magana tana Alqur'ani, bayan da za a yi dan adam ya kauce ma kuskure, tunda shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa habbansa, yana cewa ni mutum ne, innama ana basharun, ni mutum ne kamar ku, an si kamatan sauna na kan manta yadda kuke mantuwa, fa idza nasitu fa zakkiruni, da zaran na manta ka ku tunatar da ni. A don haka ba abin mamaki ba ne ka samu an yi kuskure lokacin da ake gabatar da bayani, musamman idan magana ta yawa, kamar yadda manzon Allah yake faɗa, idan magana ta yi yawa to na baya kan warware na ƙarshe, na ƙarshe kan warware na farko. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam: kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Malamai da yawa sun inganta shi, kamar Ibn Hajar al-Asqalani cikin Bulughul Maram, kamar Muhammad Nasiruddin al-Albani, kamar al-Imam al-Hakim. Amma kuma akwai malaman da suka ce hadisin bai inganta ba, saboda kamar yana karo da wani asali daga cikin usul na aqida. Wannan kuma yana cewa don Allah ka yi cikakken bayani game da maganar cewa tsananta riko da sunna yana kai mutum ga zama Khawarij. Wato cikin maganar da na yi akan masu aqidar al-Khawarij, na kawo magana da cewar daga cikin siffofin al-Khawarij suna da tsananta riko ga sunnar Manzon Allah. Babu shakka wannan lafazi yana da kyau a ce na ce suna da al-ghulu. Fassaran wannan kalma ita ne ake nufi da tsanantawa. Al-ghuluwu shine wuce iyaka. Ba a kushewa mutum saboda yayi riko da sunnar Manzon Allah. Matukar ka bi sunnar Manzon Allah, kai ne dama abin yabo.
Amma wannan ana ce mar al-istiqama. Shi yasa manzon Allah ke cewa istaqimu, istaqimu, ku daidaitu, saboda ba a san ka wuce iyaka, ba a san kuma ka gaza kaiwa. To amma in ka wuce inda shi manzo ya tsaya, ka tsananta ko? Tsananta wannan shi ake cewa algulu, ka wuce iyaka. Wannan wuce iyakan nake nufi da cewa tsananta riko da sunnar Manzon Allah siffa ce ta aqidar al-Khawarij. Wato ana nufin al-gulu, suna da wuce iyaka. Kamar misali, inda wa'azi na baki ya isar, sai su ɗauki makami. Inda kyamatar laifi da zuciya ya wadatar, sai su ce dole sai mun faɗa da harshe, duk da cewa shari'a ta sauke wannan a kansu. Wannan shi ake cewa al-gulu. Allah ya sa an gane, kuma idan akwai wanda ya kuskuren fahimta a kai, to yana da kyau ya fahimta. Kamar hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam muke magana game da siffa na alkawari. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1066. A cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masahabbai, ɗayan ku da zai ga yanda alkhawari suke sallah, sai ya rena sallar shi. Ɗayan ku da zai ga yanda alkhawari suke azumi, sai ya rena azumin shi. Ɗayan ku da zai ga yanda alkhawari suke ibada, sai ya rena nashi. Kuma abin da ya faru kenan ga Abdullahi bin Abbas wanda na faɗa kenan, wato suna tsananta sallah fiye da yanda sahabbai ma suke yi, suna tsananta azumi fiye da yanda sahabbai suke yi, haka na ibadarsu. Don haka yasa malamai suke cewa yana daga siffa ta alkhawari a samu mutum yana riko da sunnar Manzon Allah, amma ya ki tsayawa daidai yanda shi manzon Allah ya tsaya, sai ya ƙetara. To idan ya ƙetara, ya ce ya tsananta, ya wuce, ya ma wuce inda manzo shi ya tsaya. Allah shi kare mu. In ka duba Talbisu Iblis, shafi na 91, Ibn al-Jawzi ya kawo masu aqida na al-khawarij cikin mutanen da shedan ya ribace su ta wajen tsananta ibada. Allah ya sa an fahimta. Sannan kuma malamin yana cewa akwai wani littafi da ake kira Usuluddin al-Islami ma'a Qawaidihi al-Arba, wanda yake an rubuta shi a ƙasar Saudiya. A cikin littafin an yi bayanin cewa hijira daga garin kafirci zuwa na musulunci, daga garin bid'a zuwa garin sunna, abu ne mai kyau. Don haka yana cewa don Allah ka karanta kowa ya ji. To na karanta kowa ya ji. Wato kamar yadda na faɗa ne a cikin bayanin da nake yi, yana daga siffa ta alkhawari su ƙaurace wa musulmai. Saboda wannan magana da na faɗa shi ne ke cewa a'a, ai akwai littafi na sunna wanda yake nuna cewa mutum yana ƙauracewa garin da ake bid'a saboda ya koma gari da ake sunna, ko kuwa gari da ake sabon Allah ya koma inda ba a sabon Allah. Wannan babu shakka, ba saɓani akan haka. Malaman sunna sun yi magana, ina ga ko karatunmu da muka yi a yau mun yi magana akan nisantar wurin sabo. Idan mutum yana aikata zunubi, kai ƙarfinka ba za ka iya gyarawa ba, faɗa ma da harshe ba za ka iya ba. Tun da waɗannan matakai guda biyu sun faɗi, to mataki na uku ya rage, shine kyamar abin da mutumin nan yake aikatawa. Idan kuwa za ka kyamaci abin da yake aikatawa, to wajibi ne ka nisanci wannan mutumin. Nisantarsa tana iya yiwuwa ta canza unguwa, nisantarsa tana iya yiwuwa ta canza gari. Kamar misali hadisin nan na wani mutumi da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, ya taho yana tambaya wani malami, shin Allah zai gafarta min? Malamin ya ce anya kuwa? Ya cika da shi, ya zamanto ya kashe mutum 100 kenan ko? Da ya je ya samu wani malami, sai malami ya ce to ni ina ganin garin da kake zama garin mutanen banza ne, in kana fatan Allah ya karɓi tubanka ka canza gari. Me ake nufi? Saboda wancan gari fasadi yayi yawa. Akwai garin da in ka zauna yaranka lalacewa za su yi, amma da ka tashi ka koma wani gari yaranka sai su gyaru, saboda yanayin mu'amala tsakanin yara a wannan garin. Wannan hijirar addinin musulunci bai hana shi ba, an kwadaitar, yana ma iya zama wajibi gare ka. Amma abin da muke faɗa game da siffa ta alkhawarij a tarihin musulunci, ba a taɓa samun gari guda jama'a sun bar gari, garin nan ba na kafirai ba, na musulmai, su ƙaurace ma garin su koma wani gari sai bayyanan alkhawarij. Wannan abin da na faɗa kenan cikin bayani na game da siffofi na alkhawarij yadda malaman sunna suka yi magana a kai. Yana da kyau a yi kyakkyawan fahimta a kai. Allah Maɗaukaki ya datar da mu da gaskiya. Abin da muka yi akan kuskure kuma Allah ya mana gafara. Shi wanda ya rubuta wannan, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ya ce.
Idan mutum yana mura, shin zai iya amfani da inhaler a watan azumi? Bai kamata ba, saboda ai dan bai yi numfashi ta hancinsa ba, ina ganin ba zai mutu ba ko? To don haka kenan bai kai larura da za a ce mutum sai ya kai ga amfani da shi ba. Amma mai asma fa ya yi amfani da inhaler, kaga ba laifi ba ne ko? Saboda shi ya zama masa larura, ya yi amfani da inhaler don ya samu lafiya. Don haka in ka zo Fatawa Islamiyya, mujallar na farko, shafin 138, da Fatawa Arkanin Islam shafin 475, da Fatawa Da'awa shafin 979, ana cewa wanda yake da ciwon asma dan yayi amfani da inhaler ba laifi ba ne. Kuma hatta mai azumin ma dan yana mura ya sheki inhaler, azumin sa bai ɓaci, amma dai mafi dacewa ya nisance shi. Don malamai da yawa suna ba da fatawar azumin sa yana iya ɓaci, da shi da mutumin da ya zuƙi taba kamar ɗaya suke, tunda wannan inhaler da ya zuƙa zai masa tasiri a zuciyarsa, a huhun shi. Haka shi ma mutumin da yake azumi ya zuƙi taba, wannan hayakin yana iya masa tasiri a huhunsa. Idan aka kaddara akwai bambanci, to kenan abu ɗaya ne, kaga kenan kamar kana cewa mutum yana iya shan taba a lokacin da yake azumi. Wanda kuma ya ce mutum zai iya bayar da zakka ga ‘yan uwansa na jini da suka haɗa uba, amma kowa da mahaifiyarsa? Babu laifi don ka ba ma wanka ko ƙaninka zakka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba kowa da nashi, ko uwa uba kowa da nashi. Illa dai sharaɗinsa shine ba ka ciyar da su. Idan kana ciyar da shi, to kar ka bashi zakka. Abinda malamai suke faɗa kenan. Wannan yayi daidai da mahaifanka ma. Kana iya ɗaukan zakkanka ka ba wa babanka ko mamanka, sharaɗi in baka ciyar da su. Amma idan ya zama ƙaninka ne yake hannunka, kana ciyar da shi, sai ya zama lokacin zakka kuma ka bashi wani kaso, zakkanka bata inganta ba. Ka duba Fatawa Ibn al-Uthaymin, mujalladi na 18, shafin 422. Wannan mai tambayar kuma yana cewa menene hukuncin musulunci akan musulmai biyu da suka yi faɗa da juna, suka bar magana da juna tsawon kwanaki? Babu shakka haramun ne. Har ma ana cewa in suka mutu a wannan hali, to ba za su shiga aljanna ba. Yana suna cikin mutanen da Allah bai musu gafara, daga cikin musulman da ake magafara, wanda yake gaba da ɗan uwansa musulmi. Ka duba Sahihul Adab al-Mufrad, hadisi na 402. Sai ya ce shin wajibi ne ga masallaci, mutumin da yake masallaci yayi sujuda idan ya kai wurin yin karatunsa a sallan farilla? Wato sujudi tilawa kenan. Kamar kana karanta Alqur'ani sai ka zo wurin da ake sujuda, shin wannan sujudar wajiba ce? Ba wajiba ba ce. Don haka yasa kake ganin wasu limamai sai su zarce, sun zo wajen sujudan ba za ma su yi ba, kuma sallar su ta inganta. Sujuda na tilawa ba wajibi ba ne. Ka duba Fatawar Lajna, mujalladi na 7, shafin 262. Mai wannan tambaya kuma yana cewa ya dace miji da mata su sha maganin da zai sa su sami ‘yan biyu? Wato yanzu wannan har ma ya yarda ana samun maganin da zai sa a samu ‘yan biyu. Don haka shi yana ma tambayan halalcinsa ne, saboda ya riga ya yarda akwai maganin da zai sa a samu, idan an sha mutum zai samu ‘yan biyu, wanda kuma ya saba ma ayar Alkur'ani. An Allah madaukake yana cewa Allah shi ke ba wa mutum haihuwa.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Haka ne. Aw yuzawwijuhu dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi ke ba wa mutum ɗa namiji ya baka ‘ya mace, ko kuma aw yuzawwijuhu dhukrana wa inatha, Allah ya haɗa maka maza da mata kaga an haifi tagwaye. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma Allah sai ya hana ka ma haihuwa in ya ga dama. Ni na san likitocin da ba su samu haihuwa ba har suka mutu. Likitoci ne. A don haka kenan kyauta ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ƙwaya ce mutum zai sha ba. Amma kuma ka san shi boka bayan da baya fitar da basiran mutane.
Yana iya ba mamaki boka ne ya gaya masa cewa akwai dabarar da za a yi ka samu ɗa namiji, shi kuma bayan ma ya samu ya mace, shi so yake ma namiji ya haifa. Wannan ya ce menene hukuncin wanda yana ganin rana ta faɗi sai ya sha ruwa, daga baya sai ranar ta sake bayyana? Azuminsa yana nan bai ɓaci ba. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, ka zuwa Majmu'u Fatawa mujallal na 22 shafi na 228. Wanda ya kuskure wajen buɗe baki azuminsa bai ɓaci ba, illa dai kawai wajibi ne ya sake kama bakin nasa ya jira ranar ta sake faɗuwa, kar kuma ya ci gaba da cin abinci daga lokacin nan ne ya shiga laifi. Wannan ya ce na kai yaro na asibiti rashin lafiya, sai likita ya ce na je na bashi bommi ya sha. Yaya hukuncin yake a musulunci? Bommi ruwan ice ne wanda ake tarawa. Wannan ruwan icen ba wai daga ciro shi ne yake zama giya ba, sai bayan an masa haɗi ko kuma an kai ga aikata wani abu gare shi sannan yake zama giya. Don haka shi ruwan da aka tatsa daga jikin bishiya, matuƙar ba a saka masa wani abin da zai sa ya bugar ba, kuma ba a san cewa a ɗabi'ance wannan ruwan idan an sha yana bugar da hankalin mutum ba, dan mutum ya sha ba a cewa ya yi laifi. Ka duba al-mawsu'atu fiqhiyya mujalladi na 19 shafin 262 da kuma fatawar lajna mujallad na 22 shafin 121. Amma idan an yi masa haɗi yanda su masu haɗin sun sani duk wanda ya sha zai bugu, to haramun ne a yi jinyar wani mara lafiya da giya. Mai wannan tambaya ya ce menene hukuncin yin sallar kasaru akan masallaci, akan ma'aikaci, sorry, menene hukuncin kasaru ga ma'aikaci mai barin gidansa ya je cikin gari ya yi aiki kuma ya dawo kullum, yana haka tsawon zamansa? Shin zai yi kasaru idan ya shiga cikin garin nan ko ba zai yi ba? Wato babu hukuncin da ya samu saɓani ta sashin matsaloli na sallah kamar babi na alƙasuru dangane da matsaloli da suka shafi kamar tafiya. Ala kulli halin,